خلق الله آدم وطوله في السماء 60 ذراعا، فلم يزل الخلق ينقص حتى الآن. فإذا أراد الله أن يطهر الأرض من الظلمة والخونة والفجرة يخرج عبدا من عباده من أهل بيت نبيه صلى الله عليه وسلم، فيملأ الأرض قسطا كما ملئت جورا، ويقتل المسيح اليهود والنصارى، ويقيم الدين الذي بعث الله به رسوله، وتخرج الأرض بركاتها وتعود كما كانت. حتى إن الإصابة من الناس ليأكلون الرمانة ويستظلون بكهفها، ويكون العنقود من الإنب وقر بعير، ولبن اللقحة الواحدة لتكفي الفئام من الناس. وهذه لأن الأرض لما طهرت من المعاصي ظهرت فيها آثار البركة من الله تعالى التي محقتها الذنوب والكفر. ولا ريب أن العقوبات التي أنزلها الله في الأرض بقيت آثارها سارية في الأرض، تطلب ما يشاكلها من الذنوب التي فيها آثار تلك الجرائم التي أدبت بها الأمم. فهذه الآثار في الأرض من آثار تلك العقوبات، كما أن هذه المعاصي من آثار تلك الجرائم. فتناسبت كلمة الله وحكمه الكوني أولا وآخرا، وكان الأديم من العقوبة للأديم من الجناية، والأخف للأخف. وهكذا يحكم سبحانه بين خلقه في دار البرزخ ودار الجزاء. وتأمل مقارنة الشيطان ومحله وداره، فإنه لما قارن العبد واستولى عليه نزعت البركة من أمره وعمله وقوله ورزقه. ولما أكثرت طاعته في الأرض ما أكثرت، ونزعت البركة من كل محل ظهرت فيه طاعته. وكذلك مسكنه لما كان الجحيم لم يكن هناك شيء من الروح والرحمة والبركة.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin GRA a nan cikin garin Katsina, a wannan yammaci na Talata da Laraba, 21 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1435, wanda kuma ya zo daidai da 20 ga watan 5 miladiya ta 2014, a wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafi mai suna Adda'u wad-Dawa ko kuma Al-Jawabul Shafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i shafi na al-Imam Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na 49 a jerin gwanan majalisanmu, kuma wannan shine 225. Mun tsaya inda malam yake cewa: wa amma ta'siru dhunubi fi suwari wal khalqi faqad rawa at-Tirmidhi fi jami'ihi anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu qala: خلق الله آدم وطوله 60 وطوله في السماء 60 ذراعا، فلم يزل الخلق ينقص حتى الآن. ما ليس أما تأثير الذنوب، أما تأثير ليس فكا ذنوبان دان آدم سكي في الصور والخلق، في الصور ainihin sifa ta halittar ɗan adam ko kuma a halittar gangar jikinsa. Faqad rawa Tirmidhi fi jami'ihi, Tirmidhi ya ruwaito a cikin littafinsa, anhu sallallahu alaihi wa sallama, daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, annahu qala, ya ce: khalaqa Allahu Adama wa tuluhu fi samai 60 zira'an. Allah ta'ala ya halicci ɗan adam, ya halicci annabi Adam, Wa tuluhu fi samai, alhalin tsawonsa sama 60 zira'an, to zira'i kamu 60. Falam yazal al-khalqu yanqusu, halittu ba su gushe ba suna raguwa hatta al'ana, har zuwa yanzu. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana gaya mana yadda Allah ta'ala a karan farko ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Ya halicce shi da wannan kama, wato wajen tsawonsa Ubangiji ta'ala ya yi shi mai tsawo, sai da tsawonsa ya kai zira'i 60, imma bi zira'ihi aw bi zira'i ghairihi, yahtamilu an yakuna bi zira'ihi wa yahtamilu an yakuna bi zira'i ghairihi. Ko dai da zira'insa, zira'i shine samu, ko mu ce daga abin da kamu kenan ko kamu nan, kamu daga gwiwa zuwa abin da kan yan yatsu, daga gwiwar hannu zuwa kan yan yatsu, wannan shi ake kira kamu. To kamu 60, kamu 60 da zira'insa, kamun sa shi ko kuma kamun wani, kan kamun sa shi dole zai zama ya fi namu, tunda iya tsawonsa iya gwargwadon yadda za a daidaita hannun da zai yi daidai da tsawonsa, yadda kuma halittu suka gajarce gwargwadon kuma yadda hannayen nasu kuma za su gajarce. Kaga aka ce bi zira'ihi, da kamun sa shi, kaga babu shakka tsawon ya wuce biyar da kuke zato. Idan kuma aka ce da kamun mu ne, to kaga bai kai a ce da kamun sa ba. To da zai iya yiwa bi zira'ihi ko bi zira'i ghairihi, kowanne dai aka faɗa daga ciki yana nuna cewa Annabi Adam alaihi salam lokacin da Allah ta'ala ya halicce shi, ya halicce shi da wannan mafificin tsawon, wanda kuma idan aka zo shiga aljanna, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin yana cikin sahihaini, cewa musulmi, abin da musulmi ko mu'minai za su shiga aljanna, Allah ta'ala zai dawo da su da halittar su kamar halittar mahaifin su Adam. Wato za a daga halittar daga yadda muke yanzu, tsawon mai kai su zira'i 60. Wasu malamai suka ce wanda yayi daidai da faɗar Allah, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Fi ahsani taqwim, an halitti dan adam a bisa mafi kyan diri, sannan aka dawo da shi mafi kaskancin waɗanda suke ƙasa. Saboda haka da can tsawonsa 60 zira'an, wanda yanzu ya dawo ga yadda yake. To Ibn Qayyim a nan yana ishara zuwa cewa halitta ta ɗan adam takan ragu saboda yawan laifuffukansa. Wato kamar yana ishara ne zuwa ga cewa yawan laifuffukan ɗan adam da yayi sai ba dare ba rana ana ta aiko masa annabi, yayi wannan laifi ya aiko wannan annabi ya zo yayi gargaɗi, yayi faɗan, ya ja kunne, wasu su yarda, wasu su yarda, Allah ta'ala ya halaka wannan al'umma, ya sake aiko wani annabin kuma bayan lokaci mai tsawo. To kuma wannan halitta ta riƙa raguwa a dalilin wannan, yadda shi Ibn Qayyim ya nuna, duk da cewa alal hakika babu wani nassin da nuna cewa laifuffuka su suka sa Allah ta'ala ya riƙa rage tsawon ɗan adam. Wannan fahimta ce tashi, ban kuma ga wanda ya irin wannan fahimtar ba cikin malamai. Abinda da yake nunawa, Ubangiji ta'ala hikimar ta dai haka ya ga dama ya yi ɗan adam da farko da irin wannan wato tsani da tsawon, sannan kuma daga baya ya riƙa raguwa. Abinda wani daga cikin malamai, a Ibn al-Muhallab, a cikin sharhin da yawa hadisin Abu Huraira a cikin Sahihai, abin da yake cewa a cikin da hikimar da ta Ubangiji ta'ala yayi wannan da ya zama raddi ga dan adam, cewa komai da ka gani to zai zo zai zama babu shi, akwai lokacin da zai kare. To wannan alama ce, wannan raguwar da dan adam yake alama ce ta cewa akwai lokacin karewarsa. Tunda in har idza qalahu an-naqs qalahu al-fana, idan har wani lokaci zai riƙa raguwa, zai riƙa raguwa, to wata rana za a samu babu. Saboda haka wannan dai ya zama raddi, martani ga waɗanda suke ganin duniya ba za su tashi ba, haka za a yi ta zama babu ranar ƙarshe. Saboda haka aka yi ɗan adam a wannan tsawo, kuma daga baya yake raguwa, yake ta raguwa, yake ta raguwa, wanda zai zama Aya ce ko hikima ce ta Ubangiji, ishara ce tashi da take nuna cewa to wata rana za a wayi gari ma gaba ɗaya Allah ta'ala ya ɗauke ko ya karar da ɗan adam ma gaba ɗaya. To shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce falam yazal al-khalqu yanqusu hatta al-ana, hatta al-ana bi ma'ana ila al-an, hatta al-an ma'anarta ila al-an, ila al-an wato har zuwa yanzu, wata yanzu yanzu din lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da yake magana, wato yana nufin halitta su riƙa samun raguwa, su riƙa samun raguwa, aka riƙa jajjarcewa har zuwa kan wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ba wai yana nuna cewa kuma jajjarcewa za ta ci gaba ba har zuwa tashin kiyama, a'a, har zuwa kan wannan al'umma. Wannan al'umma kuma ita ce ta ƙarshe. Wannan al'umma ita ce al'umma ta ƙarshe. Saboda haka tsawon mutane, tsawonsu da gajartarsu shi ne irin wanda yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, babu bambanci. Kana ɗauka su kuma sun fi mu tsawo, saboda haka mu ba mu kai su tsawo ba, saboda kuma wanda za su zo nan gaba mu kuma mu fi su tsawo, a'a, ana nufin tun daga wancan lokacin a har zuwa kan al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga nan kuma sai halittu suka daidaita, sai aka tsaya akan wannan level din. Yadda ka ga dogo a nan haka dogo yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An ce maka wane wane cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam dogo ne, to ka fahimci irin tsawon da yake ake cewa dogo a cikin mu. In aka ce wane wane gajere ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to ka fahimci irin gajartar da ake nufi a cikin mu, ba bambanci. Saboda haka hatta al'an ina nufin ila al'an, ai ila ummatihi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka har zuwa lokacin, har zuwa al'ummarsa aka riƙa abin nan, aka riƙa rabuwa har zuwa lokacin al'ummarsa. Ibn Hajar yana cewa iskali da ya samu shine a asar na al'ummomi kamar Samudawa da har yanzu kufai nasu na irin guraren da suka sassaƙa cikin duwar wasu suna nan, suna nan. Kamar ka je al'ula, wurin da ake cewa alhijir a diyar Samud a ƙasar Saudiya, za ka ga irin guraren da waɗannan mutane suka har abin nan suka riƙa haƙawa, suka riƙa sassaƙawa, duwatsun da suka riƙa sassaƙawa suna yin gidaje. Yace to amma in ka kalli gidajen sai ka ga cewa bai kamata mutanen da suke da tsalilan tsawo a cikin irin wannan ne gidajen su ba. To shi ne yake wannan iskalin shi bai samu ansarsa ba. Akwai da cikin malamai wanda ya ansa, wani mai Hidayatul Bari sharhin Sahih Bukhari ne, yake cewa babu iskali dan an samu gidajen Samudawa ba su da tsawo da faɗi ko ɗakunan su ba su da tsawo da faɗi, su ka wannan gurin da suka sassaƙa ba shine gurin zaman su na wato gidajen su na yau da gobe ba na zama a gidaɗi. A'a, sai wannan koguna ne gurin ɓoyewa in wani abu ya rana kotu su je su ɓoye. Kamar yadda Allah ce wa kanu yanhituna min al-jibali buyutan aminin, buyutan aminin, wato suna sassaƙa duwar wasu su zama da su gidaje domin su je su fake su samu aminci, su guje ma wani bala'i. To shi abin da ya fahimta ke da saboda ka waɗannan da aka inda aka sassaƙa ɗin ba wai shine gidansu na zama na su ji daɗi wanda suke wa rufi ba. Su wancan gidaje suna nan, amma kuma suna rarrake duwar wasu ko da wani abu ban tsoro zai taso wanda za su buƙaci mafaka, su suka je su shiga wannan gurare. Kuma an san cewa gurin da za a faki ba lallai sai ya zama wurin da jirin mutum zai iya tsayawa a gurin ba, zai iya zama guri ne da zai sunkuya, zai iya zama a lallafe ma zai shiga ciki. To wannan shi ne zai ansar da wani malami yake cewa za ta warware iskalin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Malam ya ce wa lamma yutahhiru Allah subhanahu wa ta'ala al-ardha min adh-dhalamati wal-fajrati wal-khawana, a lokacin da Allah ta'ala zai tsarkake kasa min adh-dhalamati daga azzalimai, wal fajrati da fajirai, wal khawanati da maciya amana, Wa yukhriju 'abdan min ibadihi min ahli baiti nabiyhi, ya fito da wani bawa daga cikin bayansa, daga cikin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa yamla'u al-ardha qistan kama muli'at jawran, ya cika duniya da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci. Wa yaqtulu al-masih al-yahuda wan nasara, Isa al-Masih ya yaƙi Yahudawa da Nasara, ya kashe na kashewa. Wa yuqimu ad-din alladhi ba'atha Allahu bihi rasulahu, ya tsayar da addini wanda Allah ta'ala ya aiko annabinsa manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Tukhriju al-ardu barakataha, to a wannan lokaci kasa za ta fito da albarkatun da suke cikin ta. Wa ta'udu kama kanat, ta koma kamar yadda take. Hatta inna al-isabata min an-nas la ya'kuluna ar-rumana, har a samu wani gungun jama'a, har a samu gungun tarin jama'a da za su ci ɗan itatuwar rumana. Rumman, an san rumman da wanda abin da ake ba mu da shi, amma dai ga waɗanda suka san kayan itatuwa sun san rumman. Haka ƙarami ne kamar bai fi girman mangwara ba, abin da lemun zaki ba, sai dai shi ne ƴaƴa ne ƴaƴan ake ci. To har za a samu tarin jama'a wanda za su ci wannan ƙwaya ɗaya na rumman. Wa yastadilluna bi tahtiha, kuma su sha inuwa a ƙarƙashin wato ɓawonta, ɓawon wannan rumman. Wato rumman guda ɗaya bai fi lemun zaƙi ba. A ce taron jama'a sun ci, sun kowa ya ci, an ci an ƙoshi, kuma sannan an sha inuwa da ɓawonta, ɓawonta ya zama inuwa, ya zama kamar wata lema da za a shiga a huta. Wa yakunu al-unqudu min al-inabi wa ba'ir, ya zama na al-unqud hantsa ta inabi, hantsa ta 'ya'yan inabi ta kasance kayan raƙumi. Wa inna al-miqhata al-wahidata la takfi al-fi'ama min an-nas, kuma taguwa mai shayarwa guda ɗaya za ta wadatar da jama'a masu yawa. Wa hadha li'anna al-ardha lamma tahurat min al-ma'asi zaharat fiha atharu barakati min Allah ta'ala allati mahaqatha adh-dhunub wal kufr. Wannan kuma zai faru saboda kasa idan ta tsarkaka daga saban Allah, sai alamomin albarkarta duk su bayyana wanda da zunubai da kafirci suka bice su suka kawar da su. Wato abinda malam yake cewa shi idan Allah ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin hadisin nan, wannan maganganun da yi wani ɓangaren su musamman ƙarshe inda ya faɗi irin albarkatun da za a samu sun zo a hadisin Annawas ibn Sam'an, hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi ne sahihi wanda ya maganar bayyanar Dujal, ya maganar bayyanar Mahdi, ya maganar fitowar bayyanar Annabi Isa alaihi salam. To shi ne yake yayin da za a tsarkake ƙasa wacce yanzu ta cika da azzalumai, ƙasa ta cika da fajirai da ma'inta maciya amana, to lokacin da Allah ta'ala zai so ya tsarkake ita wannan ƙasa, ya tsarkake duniya daga waɗannan azzalumai da fajirai da maciya amana miyagu, wa yukhriju 'abdan min ibadihi min ahli baiti nabiyhi, ya fito da wani bawa daga cikin bayansa daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Mahdi, wanda zai fito daga tsatsan Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga tsatsan Hassan ibn Ali ibn Abi Talib. Saboda kaga daga tsatsan Fatima ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai fito, da shine Muhammad ibn Abdullah, shi ma sunansa sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunan babansa sunan baban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah, wanda zai zo ya bayyana. Fa yamla'u al-ardha qistan kama muli'at jawran, ya cika duniya da adalci kamar yadda aka cika ta da zalunci. Wato sanda zai bayyana lokaci ne da ƙasa ko ina ka dosa a duniya banda zalunci ba abin da za ka gani. Duk mutane wato suna rayuwa ƙarƙashin wato gudanarwa da shugabanci na azzalimai a idai maciya amana. Saboda haka babu inda za ka ɗora kafar kafa ce ka ga zalunci baje-baje ko ina. To lokacin da al'amari zai tsananta, zalunci ya cika duniya ko ina, sai Allah ta'ala ya fito da ya bayyana al-mahdi.
Wanda zai tashi ya yi ƙoƙarin dawo da adalci a doron ƙasa. Da wannan ta sa wasu suka yi da'awar mahadiya, wasu suka yi da'awar shi wannan mukami na mahadi. Suka ga cewa ko ƙasarsu ko yankin da suke ko lokacin da suke zalunci ya yi kame kame ya bai ko ina, sai suka riƙa ganin cewa to lokacin bayyanar mahadi ɗin ya yi, tun daga zalunci ne ya ina ta ko ina, gabas da yamma, kudu da arewa, ta ko ina bullowa yake, kullum sabon salo yake samu. Wasu sai suka rutu da wannan, sai suke ganin cewa tun da lokacin yayi ba mamaki ya fito. To wannan kuma sai wasu suka yi amfani da wannan dama, kawai sai mutum ya bayyana kansa sai shi ne mahadi, sai bayyana kansa sai shi ne mahadi. To sai a samu masu raunin zuciya marasa ilimi, ba za su tsaya su tantance irin sifofin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bayyana na mahadin ba, saboda ba su sani ba. Shi kuma sai ya amfani da jahilcin da suke da shi da kuma yanayin da ya same su a ciki. Su kuma suna neman dukkan wani wanda zai cece su daga cikin irin bala'in da suke fama da shi. To kawai da ya ce shi ne mahadi, sai ruru a bishi a baya, sai a imani. Shi kuma sai amfani da wannan ya tabbatar da jama'a. An yi ta samun wannan, sai sa malamai suka ta rubuce rubuce akan al-mahdi, musamman wata waɗanda suke ta bayanan su al-mahdi ne. Har a nan Sudan ma an samu mahdi wanda har yanzu a ƙasar nan akwai mabiyansa. Ya tafi ya koma ga Allah, bai kawar da komai na zaluncin ba, ana na ana ci gaba da zalunci. Wancan kuma an ce idan ya zo zai cika duniya da adalci, zai kawar da zalunci. To amma shi wancan ya zo ya gama abin da yake yi, shi bai ma ba wai ya iya kawar da zalunci, shi ma kansa zalunci ne ta shafarsa, aka yi ta wahalar jiki. To ka kai da zaka yi wa mutane magani, sai kuma kana fama da cutar, ga alama ta cewa ba kai ne mai maganin ba. To amma har yanzu akwai wanda suna nan sun yi imani da shi madin Sudan. To ana hakika a komawa zuwa ga karanta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A Saudiya ma an yi wannan a wajen ga 1999, 1979, aka samu wasu suka yarda cewa wani daga cikin su, wani matashi saurayi, cewa shi ne mahadi, saboda bakuraishi ne, kuma shi ma sunan shi Muhammad ibn Abdullah. Sai aka ta cewa an yi mafarki, wannan shi ya mafarki shi ne mahadi, wannan ma shi ya mafarki shi ne mahadi. Sai suka samari matasa masu zafin kai, sai aka kewaye shi, aka ce kawai shi ne. To nan fatan da an ce zai yaƙi zalunci, sai ya shiga yaƙar gwamnati. To ƙarshe dai aka zubar da jini mai yawa, kuma aka ci ƙarfinsa, aka kama shi, aka kai shi kotu, alƙalai suka yanke musu da shi da samarin hukunci, aka sassare musu kai saboda sun sassare, sun kakkashe mutane. Wajen sati 2 suka yi suna riƙe da harami na Makka, su suke huɗu ba, sun kori liban, sun kori ladan, sun kori kowa da makamansu, suka sa shi a gaba cewa shi ne mahadi. Kuma ƙarshe aka kama shi, aka kashe shi, aka kashe shi, aka yi masa kisasi na kisan mutanen da suka yi da. To kaga ba shi ne mahadin ba, ba da ake ya zai cika duniya, shi ko wannan gashi ko iya ƙarami Maka bai da iya abin nan ba. To wani lokaci, a lokacin da suka fara wannan zafin kai, Sheikh Nasiruddin Albani yana ta ja musu kunne, yake ba shi ba ne, ba shi ba ne, mahadi ba a Makka zai bayyana ba, hadisai sun nuna a Sham zai bayyana, a ƙasar mu zai bayyana, shi Albani. To amma ka san taurin kan samari idan suka kafe, musamman in akwai wani abu na zafi zafi, wallahi suka ƙi sauraron sa. Ya ja kunnen su, ya ja kunnen su, ƙarshe kuma dai abu bai yi kyau ba. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake idan Allah ta'ala ya so tsarkake ƙasa daga azzalimai da fajirai da maha'inta maciya amana, zai fito da bawansa, ya fito da bawansa min ibadihi min ahli baiti nabiyhi fa yamla'u al-ardha qistan. Saboda so a gurin Ahlus sunna sun yarda akwai mahadi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Akwai hadisai da yawa wanda suka zo akan sha'anin mahadi, hadisai ne mutawatirai mutawatirai, kamar yadda Ibn Qayyim a cikin littafin sa Al-Manarul Munif ya kakkawo. Akwai rubuce-rubuce kuma da aka yi Akan wannan Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad yana da rubutu akan Mahdi al-Muntazir. Akwai wani Dr. Abdul Azim Al-Bastawi yana da mawsu'a ta hadisan da suka zo akan Mahdi, saboda akwai wanda suke inkarin wannan, akwai wanda ba su ce su ba su yarda akwai wani Mahdi ba, ƙarya ake yi. Su kuma abin da ya ja su kare ta ganin waɗancan na mahadin na yan jabu da suka yi ta bayyana abubuwa ba sa gyaruwa, sai suka ce to ƙarya ne ma maganar mahadin. To daga nan malaman sunna suka yi rubuce-rubuce akan cewa ba haka ba ne, akwai hadisai da suka tabbata mutawatirai cewa akwai mahadi, sai dai yana da sifofi kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin, waɗanda kuma suka riƙa bayyana kowanne in ka duba sai ka samu cewa sifar tashi bata abin nan ba, bata tabbata ba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To a gefe kuma akwai mabiya addinin Shi'a, ko kuma gani suke yi akwai mahadi, amma mahadin yana nan tuntuni saboda shekara 1000 ma shi an haife shi yana jariri ya ɓoye. Mun taɓa yin bayani a kansa, bayani mai tsawo. Saboda haka yana cikin rami ya ɓoye saboda azzalimai, saboda in azzalimai su gan shi za su kashe. Saboda haka tun yana jaririn sai ya shiga rami ya ɓoye a sabon ra a cikin ƙasar Iraki. To har yanzu ramin yana nan, ana zuwa ana ta roƙon sa ya fito, amma har yanzu bai fito ba fa, har yanzu bai fito ba. To mu ba mu yarda da wannan mahadin ba. In muna maganar mahadi ba wannan muke nufi ba. Mu ba mu ce mahadin mu an haife shi shekara 1000 da ta wuce ba, ko mu ce ya shiga rami ba, ana ta roƙonsa, ana haɗa shi da Allah, annabi ya fito, amma bai fito ba. Ai ya kamata ya je ya ji roƙon mabiyansa. Idan da can ya ce azalimai za su kashe shi, yanzu yana da inda zai je ya fashe. Yana iya zuwa Iran, Iraqin ma yanzu a hannun su. Yana iya zuwa shiga cikin Hizbullah, duk ba sai je sanya abin nan ba, a yi ta gashi ana ta gwagwagwa. To mu bai yarda da wannan ba. Wa yaqtulu al-masih al-yahuda wan nasara, lokacin da zai bayyana, bayan bayyana sani kuma annabi Isa alayhi salam zai sauka. Annabi Isa alayhi salam zai sauka, mahdi zai riga annabi Isa alayhi salam bayyana. Annabi Isa alayhi salam ya bayyana kamar yadda hadisi ya nuna cewa shi mahdi shi ne ma zai ja annabi Isa sallah. Wato annabi Isa zai yi sallah a bayan mahdi, cewa imamukum minkum, daga cikin ku za a samu limami, shi ne mahdi din, shi zai jagoranci. Wanda dan a tabbatar maka da cewa annabi Isa alaihi salam ko da ya kuma dawowa zai dawo ƙarƙashin shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba da tashi sabuwar shari'a zai zo ba, ba da wani addini sabo zai zo ba, zai zo a matsayin ɗaya daga cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman wannan al'umma zai ja shi sallah, dan a tabbatar da wannan biyayya din, cewa gashi shi ma ya zo kamar ɗaya daga cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma zai bi shari'arsa, kamar yadda annabi yake lauka da Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Da annabi Musa yana nan da rai, ba abin da zai fitar da shi face ya bi. Bai ce Isa ba, saboda annabi Isa yana nan da rai, sai ce lauka da Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. To wannan alkawari ne daman da Allah ta'ala ya ɗauka daga annabawa, cewa duk wani annabi da Allah ta'ala ya bashi annabi sai ya ɗau alkawari a gunsa cewa idan Allah ta'ala ya ko annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa to zai bi, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, zai bi shi kuma zai taimaka mishi. Suka yarda da wannan alkawari. Saboda haka annabi Isa alaihi salam zai sauka, wa yaqtulu al-masih al-yahuda wan nasara. Haka ce yahudu da nasara za su yi ta a kansa. Su yahudu daman can abokan faɗan sa ne, su suka yi yunkurin kashe shi, Allah ta'ala ya ɗaukaka shi sama. Saboda haka za su yi wa kansa. Su kuma nasara waɗanda ba su yarda da wannan addini ba, za su ce ba shi ba ne, wani ne kawai ya zo yana so ya yi ƙarya ya yi da sunan Almasihu. Saboda haka kuma za su fito ya ƙasa. To a nan ne za a yi tsaron gama tsakaninsa da waɗannan ɓangarori guda biyu.
Kuma Allah ta'ala ya ba shi nasara akan wa yuqimu ad-din alladhi ba'atha Allah bihi rasulahu, ya tsayar da addinin da Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. To idan Allah ta'ala ya haka, kaga an tsarkake ƙasa, an kashe Ya'juj wa Ma'juj, shi ma Annabi Isa alaihi salam zai yaƙe su, zai gaba ɗaya za su halaka. To lokacin da aka tsarkake ƙasa daga dukkan wasu miyagu, maha'inta, macuta, azzalimai, matsiya Allah da manzansa, ya zama da ƙasa ko ina an cika ta da adalci. Tukhrijul ardu barakataha, to kuma ƙasa sai ta ci gaba da fito da albarkatunta. A yadda abubuwa suke a da kafin bayyanar waɗannan mutane, abubuwa za su ja baya, albarkatun ƙasa za su yi ƙaranci. To da zarar aka tsarkake ƙasa, sai kuma Allah ta'ala ya dawo da albarkatunta. Tukhrijul ardu barakataha, ƙasa ta fitar albarkatunta, wa ta'udu kama kanat, ta koma kamar yadda take da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta inna al-isabata min an-nas la ya'kuluna ar-rumana, har a samu tarin jama'a, gungun jama'a, su sa rumana guda ɗaya su ci kamar abinci, kamar kaɓaki. Wato wannan yana nuna Allah ta'ala albarkaci abin. Rumana guda ɗaya ce amma tana da girma sai da za ta ishi mutane, ba wai a kankantar ta ne ba za su ci su koshi a haka, ba wai wannan ake nufi ba. A rumana ce za ta zama manya-manya, ɓuka-ɓuka, sai da aka ajiye gungun jama'a guda ɗaya, kowa sai ya ga ya ci kuma a ji an wadata. Wa yastazilluna bi qahtiha, wannan shi zai nuna maka babbaci. Wannan jumlar ta gaba shi zai nuna maka ba wai albarka ce za a saba ƙwayar abin nan rumana din guda ɗaya ba, sai da za a ci a yi ci a ci a ci a ci a ci bata ƙare ba, ba wannan ake nufi ba. A'a, girman ta ne zai ƙaru har ya zama ta wadaci mutane da yawa. To za ce wa yastazilluna bi qahtiha, har su zama kuma sun sha inuwar bawanta. Kaga nuna kenan zai zama kasuwa ce, sai da in suka fasa suka fara bawon ma za su iya yin lema da shi ko rumfa da shi, a yi rufi da bawanta. Kaga nuna babbar. To wannan yana nuna albarkar da za ta samu. Wa yakunu al-unqud min al-inabi witra ba'ir. Al-unqud hantsar dabino, abin da hantsar inabi aka ciro shi, a ciro hantsar sa guda da yawa haka a jikinsa. To in aka ciro hantsa ɗaya, saboda girmanta da yawanta, sai ta zama wato kayan raƙumi guda. Kaga wannan shi ma yana nuna yawan da za ta yi da albarkar da za ta yi. Wa inna al-liqhata al-wahidata, al-liqha ita ce an-naqa, wato taguwar da take shayarwa, wacce ta haihu tana shayarwa, ana tatsan nonon ta ana ta. To taguwa ɗaya mai shayarwa sai ta ishi al-fi'ama min an-nas. Taguwa ɗaya daga cikin raƙuma mai shayarwa sai ta wadatar da jama'a masu yawa, a yi ta tatsa, a yi ta tatsa, a yi ta tatsa, dole hantsar ta bai kare ba. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal liqhata wa inna liqhata min al-baqar la takfi al-qabila. Ke saniya kuma rage mai shayarwa, ita kuma sai ta ishi kabila guda guda ɗaya. In ta haihu, to duk kabila sai a zo a tatsi nonon ta sha. Allah ya sa albarka a ciki. Sannan wa inna liqhata min al-ghanam la takfi al-fakhidh min an-nas. Sannan akuya ko tunkiya wacce take shayarwa, ita kuma za ta wadaci wani rinsi na kabila kuma. Shi ne Ibn Qayyim yake cewa to kaga wannan Allah ta'ala ya albarkaci ƙasa da arziki, arzikin ya haɓaka, ya hauhawa, ya ninninku, ya zama abin ban mamaki saboda ƙasar an tsarkake ta, babu yawan laifuffuka. Yayin da yawan laifuka kuma suka, yayin da laifuka suka yawa kuma, sai Allah ta'ala ya jarrabi ƙasar da ƙarancin arziki, Ko rashin albarkarsa, ko da an samu gashi dumus, amma ba shi da albarka, ba shi da albarka. Yanzu da sai ka ga mutum ana nuna shi da ɗan yatsa cewa ya tara kuɗin da ba a san yawan su ba. Bayan kwana biyu kuma sai ka ga ana cewa abin mutumin can abin tausayi, duk kuɗinsa sun ƙare. Saboda Allah ya zare albarka, ba albarka, ga yawan amma su zo ba albarka lokaci guda sai su san tarwatsi. Wannan sai yasa Ubangiji ta'ala yake walau anna ahlal qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakatin min as-sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadhahum bima kanu yaksubun. Da a ce mutanen birane za su yi imani su ji tsoron Allah, to da sai mu buɗe musu albarkatai na sama da ƙasa. Kaga sai Allah ce albarka, saboda abin da ake buƙatar su ko menene ka sa a gaba na harkar kasuwanci, to albarkar su take ba wani amfanin a baka dukiya mara albarka, ina amfanin baɗi ba rai. To sai Ubangiji sai da fatahna alaihim barakatun min as-sama'i wal ard. Saboda ka ashe ka ga tsoron Allah da takawa da yaƙar laifuffuka da ƙoƙarin kawar da su a doron ƙasa shi ne sa walwala ta samu ta arziki, jin daɗi, haɓakar arziki. Sai ka ga babban abin da kowace ƙasa ya kamata ta yi idan tana so arzikin ta haɓaka, farkon abin da za ta yi shi ne ta yi ƙoƙarin tsarkake zukata, a rage zalunci, a rage cuta, a rage ta'addanci. Duk wani abin da yake saɓan Allah ne, ai ƙoƙarin a nisance shi. Na'am, babu yadda za a ce an samu wata al'umma da babu masu saɓan Allah, wannan ba za a taɓa yi ba tun kafuwar duniya, kuma ba za a yi ba har a kiyama ta shi a ce gaba ɗaya kowa mai da'a ne. Wannan ba zai ko a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Madina, shi ne dai garin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa daular. A cikin akwai munafukai ko babu? Akwai munafukai. Munafukan da ba saban Allah ne, kuma suna nan. Akwai Yahudu, akwai Yahudawa kabilu wajen guda uku, duk suna nan, ba addinin gaskiya suke yi ba, suna nan. A gefen garin Madina akwai mushrikai, suna nan. To kaga idan har lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne aka saukarwa da Alqur'ani kuma shi yafi kowa iya tarbiyya da karantarwa, waɗannan mutanen bai iya samun al'umma duk ta koma daidai wa daida ba. To kaga wani zo ce shi kuma yana da yadda zai yi kowa da kowa ya zama kaga, ai wannan ya ɗauko wa kansa da na ba kanmu wani aikin baban giwa kawai ya ɗauko wa kansa ba abin da. To me ake buƙata? Abin da ake buƙata shine kada a bari alfasha da saban Allah ya riƙa bayyana. Idan inda da aka san ana saban Allah, ai ƙoƙari a hana. Aka san wani yana zalunci, ai ƙoƙari a hana shi. Kai ya zama ana yin shi a bayyane, ko ya zama shi yayin rinjaye, ya zama da shi ne a sama. To wannan shi ne ba a so. Amma ba wai a ce gaba ɗaya an samu ƙasa ta zama abin nan ba. Saboda haka da Allah ta'ala ce walau anna ahlul qura amanu wattaqu, ba yana nufin duka sai sun yi imani ba sannan na fatahna alaihim barakatun za ta yi. A'a, ana nufin zama da su amanu wattaqu din su ne ke da ƙarfi, suke da rinjaye, suke da tacewa. Ko da za a samu wasu wanda suna saban Allah din, ba imanin, ba tsoron Allah, wannan ba zai cutar da su ba. Amma idan aka yi biris gaba ɗaya, ya zama na saban Allah din ma ya zama ado, ana ado da shi, ana tukiya da shi, ba musulmi ba wanda ba musulmi ba, kowa ya koma ga saban Allah, babu mai cewa kanzil, babu sai a gyara. To a nan ne matsalar. Kwa iya samun buƙatar ku ta wani ɗan lokaci, amma ba za ku more ta ba. Za ku iya samun buƙatar ku, amma wannan buƙatar ta aza cewa za ta ɗore, ƙarshen ba zai kyau ba. Falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun wa quti'a dabir alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Wani sai yadda suka yi biris da wa'azi da tunatarwa da faɗakarwa da ake musu, Allah ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, kofofin komai sai muka buɗe musu.
Halal da haram, duk abin da ka sa a gaba sai ka samu. Mutum ya buɗe gidan giya ya kuɗi, mutum ya buɗe gidan rawa ya kuɗi, mutum ya zama hada-hada ta harkar riba ya yi kuɗi, mutum ya zama ɓarawo ya yi kuɗi, ɗan sane ya yi kuɗi. Don sai Allah ta'ala ya buɗe duk abin da ya zurfafa sai ya ga ya samu ɗin, har wawaye su ce yana samun alheri. To amma ta lalace Ubangiji ce. Fatana alaihim abwaaba kulli shay, kaga bai ce fatana alaihim barakatun min as-sama'i wal ardi ba, sai da ba albarka, sai ya faɗi albarka nan sai ce abwaaba kulli shay hatta idza utu hatta idza farihu bima utu, sai sun yi na sai su ga alfahari suna farin ciki da abin da aka ba su. Allah ya akhadnahum baghtatan, sai mu kama su baghtatan kwatsa ba shi, fa idahum mublisun, sai ka gansu tsiya tsiya suna neman agaji, suna neman taimako. Shine Ibnu Qayyim yake ce to albarka ta ƙasa ba za ta samu ba har sai an tsarkake ƙasa. Da zarar aka tsarkake ƙasa to Allah ta'ala sai ya buɗe albarkatunsa. Yace wa hadha li anna al-ardh lamma tahurat min al-ma'asi zaharat fiha atharu al-baraka min Allah ta'ala. Yayin da ƙasa aka tsarkake ta daga yawan saban Allah, sai alamomin albarkatai albarka suka bayyana daga Allah ta'ala, allati mahaqatha adh-dhunub wal kufr, wanda laifuffuka da kafirci suka rufe ta, suka bice ta, suka kawar da ita. Malai ce wala raiba anna al-uqubat allati anzalaha Allah fil ardi baqiyat atharuha sariyatan fil ardi tatlubu ma yushakiluha min adh-dhunub allati hiya atharu tilka al-jara'im allati uzibat biha al-umam. Malai ce wala raiba, ba ko shakka, anna al-uqubat allati anzalaha Allah fil ard, uqubomin da Allah ta'ala ya saukar da su a doron ƙasa, basiyat atharuha, burbushin su sun wanzu, burbushin su suna nan, burbushin su na nan, sariyatan fil ard, suna gudu, suna gudana a doron ƙasa. To azabar da Allah ta'ala ya yi irin mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Hud, mutanen Annabi Salih, mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Lut, da duk al'ummomin da Allah ya labarta mana cewa ya halaka su saboda wasu laifuffuka da suke yi. To ukubar da ya halaka waɗannan al'ummomin, sawa'un ruwa ne, ambaliya ta ruwa ce, ko a'a ƙara ce, ko iska ne, ko annoba ce da mace-mace, kowace irin ukuba da Allah ta'ala ya taɓa yi wata al'umma, to burbushin ukubar fa bai gushe ba, yana nan yana gudu a doron ƙasa. Me zai yi? Tatlubu ma yushakiluha min az-zunub, suna neman zunuban da suka yi daidai da su. Umar da Allah ta'ala ya wa mutanen Annabi Nuh ta ambaliyar ruwa, to burbushinta tana nan. Duk inda aka samu masu irin kangarewa da taurin kai mutanen Annabi Nuh, sai wannan hukumar ta bi su, sai ambaliyar ruwa, sai mutum hukumar kiskewa, zilzali da tsagewa wacce ta samu irin su Karuna, ta ma tana nan fa bata gushe ba. Idan aka samu masu yi wa Allah rashin kunya da mutunci irin su Karuna, masu amfani da dukiyarsu don su batar da al'umma, to su ma wannan hukumar tana, hukumar da aka yi masa tana nan tana lalube daga irin ta cin masu. To haka kowace hukuma in ji malam yake cewa burbushinta tana nan. Wannan burbushin yana nan yana neman laifin da ya kama da ya dace da shi, sai ya kama shi. Allati hiya atharu tilka aljara'im allati uzibat biha al-umam, burbushin laifuffukan waɗancan al'ummomi waɗanda aka azabta su saboda shi. To yadda burbushin laifuffukan suna nan, to haka nan hukumar ma burbushin ta yana nan. Idan aka samu laifin, to hukumar na iya biyo baya. To ina ga al'ummar da ta haɗa dukkan waɗannan jara'im, duk waɗannan laifuffukan da Allah ta'ala ya halaka al'ummomin da suka gabata da su, ya zama na akwai su a cikin wata al'umma guda ɗaya. Me kake zato? Kaga uƙubar ta ko ina za ta bullo.
Samu ukubar fari, a samu ukubar ambaliyar ruwa, a samu ukubar girgizar ƙasa, a samu ukubar kashe-kashe, a samu ukuba iri-iri, wanda gyaran a tare da ɗan adam yake, gyaran a tare da ɗan adam yake. Idan Allah ta'ala zai aiko annabi guda ɗaya ya ba shi littafi, ya zo cikin al'ummar da sai shekaru a birkice, a tarwatsa, a lalace, ta kamar rayuwarta kamar dabbobi, da wannan littafin ya dawo da ita a hanya, ta da al'umma mai hankali da tsatsiya da zai iya cin wannan nasara da gyaran zukata, da gyaran zuciya. Ba fito na fito ne da wannan al'umma ya sa ta gyaru ba. Inda zai fito na fito da su karan farko, ba abin da zai samu, ba zai nasara ba, ba zai nasara ba. To haka karantarwarsa ita ce ta canza al'umma. Haka duk annabawan Allah, haka duk annabawan Allah da wannan suka riƙa cin nasara akan al'umma. To ashe kaga mutane su ƙoƙarin su gyara kansu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan mutane suka gyara kansu, to za su ga canji. Saboda jara'in ɗin da aka yi waɗancan na baya, asar ɗin uƙubar da take biyo bayan su, a uƙubar da ta samu waɗancan al'umma ita take biyo bayan waɗannan laifuffuka yanzu da ake yi. Ma da yake fa hadhihi al-atharu fil ardi min athari tilka al-uqubat, fa hadhihi al-atharu fil ard min athari tilka al-uqubat. Waɗannan abubuwa burbushi na musibu da ake gani a doron ƙasa daga burbushin waɗancan uqubobi ne da Allah ya wa al'ummomin da suka gabata. Kama anna hadhihi al-ma'asi min athari tilka al-jara'i, kamar yadda waɗannan laifuffuka da suke gudana a cikin al'umma burbushin waɗancan laifuffuka ne da suka gudana a cikin al'ummomin da Allah ya halaka. Fatanasabat hikmatullah, ba kalimatullah, hikmatullah wa hukmuhu al-kauni awwalan wa akhiran. Sai hikimar Allah da hukuncinsa na kaddara sai ya dace a da a farko kuma ya dace a ƙarshe. Wa kana al-azimu min al-uqubati lil-azim min al-jinaya. Babbar uquba sai ta kasance ga babban laifi, wal akhafu lil akhaf, karamar uquba ta kasance ga karamar laifi. Wa hakaza yahkumu subhanahu bayna khalqihi fi dar al-barzakh wa dar al-jaza. Haka nan Allah ta'ala zai yi hukunci tsakanin halittarsa a gidan barzakhu, shine zaman rayuwar kabari kafin tashin alkiyama, wa daril jaza, da gidan sakamako, shine bayan tashin mutane domin hisabi, dan aljanna ya tafi aljanna, Allah ka sa muna ciki, dan wuta ya tafi ta, Allah ka tsare mu. To bisa dukkan wannan mizani na Ubangiji zai gudanar da hukuncinsa. To wa ta'ammal muqaranatu shaytan wa mahillahu wa darahu, ka kula da yadda wato da haduwar shaytan, yadda shaytan ke haɗuwa ya haɗe da ɗan adam, ɗan adam ya zama abokinsa, ya zama abokin tafiyarsa. Saboda ne? Saboda sifofin da ɗan adam ɗin ya siffanta da su irin sifofin shaytan ɗin: girman kai, hasada, ƙeta, mugun nufi, cutarwa, dukkan wata sifa mummuna da shaitan ke da ita, idan ɗan adam ya zama yana da ita, shi kenan sai shaitan ya zama abokinsa, ya zama abokin tafiyarsa. Ko kuma wajen da ɗan adam yake, wajen da gurin da shaitan ne yake sauka a gurin, yake abin nan kwance kayansa, shi ma ɗan adam ya zama a irin wannan gurin yake kwance kayansa, to sai su tafi tare. Haka dan in ya zama gidan da yake sauka irin gidan da shaitan yake sauka shine irin gidan da shi ma bawa yake nema, to sai su haɗe. To haka Ubangiji ta'ala ya tsara hukuncinsa. Fa innahu lamma qarana al-'abda wastawla alayhi nuzi'at al-barakatu min umrihi. Yayin da shaitan ya kama wani bawa ya zama abokinsa, ya yi galaba a kansa, to sai a zare albarka daga rayuwar wannan bawan, a zare albarka daga aikinsa, a zare albarka daga maganarsa. Kamar yadda Allah ta'ala ya zare albarka Daga rayuwar shaitan, ya zara albarka daga aikin shaitan, ya zara albarka daga maganganun shaitan. To haka nan wanda shaitan ya zama abokinsa, to haka shi ma Allah ta'ala zai zara albarka daga rayuwarsa da aikinsa da maganganunsa. Walamma أثرت طاعته في الأرض ما أثرت نزعت البركة من كل محل ظهرت فيه طاعته. Yayin da da'ar, wato da'ar shedan, sai tasiri a doron ƙasa, irin gwargwadon tasirin da ta yi, nuzi'at albarakatu min kulli mahallin zaharat fihi ta'atuhu, sai a zare albarka daga kowane bigiran da da'ar shedan ta bayyana a gurin. Duk bigiran da da'ar shedan ta bayyana a cikinsa, sai a zare albarkar gurin. Wa kadhalika maskanuhu, haka nan mazauninsa ko makomarsa, lamma kana jahim, yayin da ya kasance mazaunin shedan shine wutar jahannama, lam yakun hunaka shay'un min ar-rawh war-rahmati wal-baraka. Sai ya zama sai ya kasance a wutar jahannama babu wani abu na hutu, babu wani abu na rahama, babu wani abu na albarka, saboda masaukin shedan. To haka abin yake a duk rayuwa ta dan duniya da ta lahira. Duk inda shedan yake, in a cikin ayyuka yake da, to sai a zara albarkar cikin ayyuka. In a cikin wasu maganganu ne aka shigo da irin maganganun shedan, sai Allah ya zara albarkar da take cikin duk wannan magana. Idan ainihin rayuwa ce ta mutum ko ta al'umma, ya zama na sa'ar shedan ta yi tasiri a ciki, to sai Allah ta'ala ya zare albarkar. Dan guri ne, mahalli ne, ya zama na shedan da'a ta yi tasiri a ciki, to sai a zare albarka. Haka duniyar za ta zama, haka lahiran ma da ya kasance wuta jahannama ita ce mazaunin shedan, sai ya zama da babu hutu, babu rahama, babu albarka a cikin ta. To kaga wannan ko shi kadai ya isa ɗan adam ya shiga taitayinsa, ya yi ƙoƙarin gyara halinsa, ya yi ƙoƙarin gyara zuciyarsa, ya yi ƙoƙarin komawa ga koyarwar annabawa, komawa ga koyarwar annabawa. Wannan shi kaɗai ne zai samu ɗan adam nutsuwa. Amma matuƙar dai zai yi wa koyarwar annabawa ta waye, to fa da shi da dabba gara dabba, gara dabba, gara dabba. Da dabba Allah ta'ala bai ba ta hankali ba irin wanda ya ba ɗan adam, kuma ita ba ta zama mukallafa ba, ba ta ce ta ji ta gani ba za ta ɗauki dokar Allah. Saboda haka ita babu maganar hisabi irin wanda za a yi wa ɗan adam, ɗan wutar ɗan aljanna. To kaga shi da ya ce ya ji ya gani, ya ɗauka, kuma daga baya ya zo ya zama azzalimi mai wauta, kaga babu shakka gane dabba ne. Haka babu abin da zai fitar da ɗan adam daga dabbanci da jiniya da tumasanci sai komawa ya riƙe koyarwar annabawa. Kuma dukkan wata matsala ta ɗan adam babu abin da zai warware mata ita sai komawa a karanci koyarwar annabawa, a yi aiki da ita. Wannan shi ne zai fitar da ɗan adam daga cikin dukkan wata matsala. Amma duk wata shawara, wasu dabaru, wasu tarurruka duk ba za su warware ba. Za a dai kai motsi ya fi laɓewa, amma fa ba zai amfani ba. Tilas sai an koma ga tushe, saboda a binciko abubuwan da suka jawo Allah ta'ala ya jarrabi ɗan adam irin waɗannan abubuwa. In aka gyara su, to Allah ta'ala mai tausayin bayansa ne. Ya latifu, kai mana lutufi, ka tausaya mana ba dan halin mu ba. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.